Najeriya kan batun tsaro, inda ƙungiyar makiyaya ta Gan Allah ta yi gargaɗin cewa matakin gwamnatoci na ɗaukar 'yan sa kai ba tare da gwamawa da Fulani ba zai ƙara ta'azzara rikici. A ranar Talata ne dai gwamnatin jihar Zamfara ta amince da matakin ɗaukar 'yan sa kai sama da 4,000 domin kafa rundunar JTF da za ta taimaka wa jami'an tsaro kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi jihar. A hirarsu da Awal Ahmad Janyau, shugaban matasa na ƙungiyar makiyaya ta Gan Allah a Najeriya, Buba Barti, wanda aka fi sani da Buba Minista, ya ce matakin zai ƙara rura wutar rikicin makiyaya da manoma tare kuma da bayar da shawarar hanyoyin da ya kamata a bi domin magance hakan.
A matsayinmu shugabannin matasa kuma matsayinmu 'yan Zamfara, ina iya tunawa gwamnatocin baya sun ɗauki sa kai masu sa kai ko 'yan banga masu yawa. To lokacin da suke ɗaukar su, to abin ma daga ƙara ta'azzara yake. Kuma lokacin da gwamnati ta ɗauka, sai ta ɗauki dukkansu 100%, ta ɗauke su dukansu Hausawa ne. To wannan abin ya ƙara tunzura su kuma ya ƙara musu su 'yan sa kai ƙarfi, suna tunkaran su matasan Fulani, suna tunkaran su. To wannan kaman gamin faɗa ne.
Yanzu barazanar ɗaukar 'yan sa kai idan har ba a gwama da Fulani ba, ya kuke ganin girmanta?
Babba ce ba ƙarama ba. Yanzu duk wanda an ka kashe, tun da bugawa za a yi da iyalin shi da 'yan uwan shi na kowane ɓangare, mi an makomarsu? Ana ganin za su hankura ne ko ba za su hankura ba? Yanzu haka ina tabbata maka, shi akwai shugaban komandan na 'yan bangan yake gaya mini, wane an ɗauki 'yan bangan mu waɗanda mun ka ɗauka, ana tallafa masu da kuɗaɗe da hotunan su da komi, yanzu an ban mu da hotunan dukansu an kashe su. To wannan su ana ganin menene makoman abin? Kaga akwai matsala.
To ta ya za a yi a gwama da Hausawan da Fulani kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Za ta biya kuɗin sabulu idan cikin Fulanin akwai wanda ya yi laifi ko kuma akwai wanda ake nema. To su waɗannan 'yan bangan Fulanin su suke zuwa da shi, za su zo da shi komi tsageren shi. Su kuma na Hausawan idan ana neman su, ana neman mai laifi, za su iya zuwa da shi. Amma a ce ɓangaren Fulani an ɗauko Hausawa su je su zo da ɓangaren Fulani, to faɗa ne. Su in sun je sun farma Fulani, duk abin da an na Fulanin nan za su kwashe. Su kuma in sun zo sun taɓa su, duk abin da an nasu za su kwashe. Ba wanda da 'yan bangan da su duk ba wanda ba mai laifi ba ne.
To amma batun satar mutane da ake yi, a je a afka gari a sace mutane ko a kashe su a tada su fa, wanda kuma yawanci
za. To wannan a binciki me ya faru can ƙasa. Kai ka san Bafulatani ba zai yafe abin da an kai mashi ba shekara 10 ko
To akwai wata rawa da kila idan an sa Fulani sa kai za su iya magance matsalar.
Za su magance.
Ta yaya?
Sosai ma za su yi, don ai an sa su wani lokaci kuma sun yi tasiri a lokacin gwamnatin baya. To daga baya abin ya wace sai ta koma ɓangare. Akwai fa ina gaya maka.
Kaga kenan akwai matsala idan har abu za a yi shi ya watse kuma.
Eh, a to dole in abin da an ka kitsa shi ba a kitsa shi ba akan tsari ba, ai dole ya wace. Ka zo ka ɗauki Hausawa kawai. Duk ɗan bangan da an ka ɗauka a gwamnatin Abdulaziz babu Bafulatani ko ɗaya. Ko ɗaya. To ina wa za su tunkara? Fulani za su tunkara. Su kuma Fulanin nan dole su tunkare su. To kaga faɗan haɗa faɗa kenan. Shawarar da za mu bashi shi ma ya guji haka, in har dole ta kama sai an yi su, to a yi 50-50. Shi zai kawo zaman lafiya. Ko waɗanne in wani nasu ya yi laifi, to a umurce su su zo da shi.
Shugaban matasa na ƙungiyar makiyaya ta Gan Allah a Najeriya kenan, Buba Barti, wanda aka fi sani da Buba Minista.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.